بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ma 'yan uwa masu albarka barka da saduwa a daidai wannan wuri mai albarka, a cikin wannan yini mai albarka, yinin Juma'a, a daidai wannan wuri na masallacin Juma'a na marigayi Sarkin Kofan Zazzau. Ubangiji Ta'ala ya gama ransa da gafara. Bisa dalilin dakon zuwan liman domin sallar Juma'a, Ubangiji Ta'ala ya datar da mu. Kamar yadda aka saba, aka amfani da wannan gaba don tunatar da 'yan uwa, wadda na san in ba a manta ba, satin da ya gabata mun ɗan yi tsokaci akan wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ruwayin Imam Muslim daga babban sahabi Abi Huraira, Allah shi kara masa yadda, wanda manzala yake faɗan cewa fifiko da daraja da Juma'a take da shi, ko yinin Juma'a take da shi akan sauran ranakun mako. Wanda a ƙarƙashin wannan hadisi bayani ya gabata wasu ababuwa da ita Juma'a ɗin take ɓanta da shi, wadda sauran yinin ba su keɓanta, wanda ba su a sauran yinin. Kenan ba su a yinin Alhamis ko Asabar ko Lahadi ko Litini ko Talata ko kuma Laraba. A daidai gabar da muka zo yawaita salati ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka tsaya muka yi zango a nan don mu yi cimaka a wannan lambu wadda take ta matuƙar amfani da fa'ida a rayuwar musulmi, wanda bayani ya gabata dangane da salati da falalan da salati da nau'in salatin da wuraren da ake yin salatin da duk wasu zantuttuka da suka gabata haka. Muka tsaya a gaba ta uku da muke riƙe magana akan tsakuran da aka yi dangane da wuraren da ake ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati, ko wanda shine a cikin tahiya. In ba a manta ba, wannan shine gaban karke wadda muka ambata. Malamai suna cewa ba a keɓance kai wata hiya akan wata tahiya ba, musamman sallolin da suke da tahiya guda biyu, a dukkansu za ka yi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati. Wanda malamai sun tattauna akan matsala bisa duba da dalili da hujjoji da suka tabbata, suna ganin ba a keɓe ba. Shi yasa tare cewa wasu malamai suna ganin tahiyan ƙarke ne, amma daga cikin malaman da suke da fahimtar kowane tahiya akwai Imamu Shafi'i, Allah maɗaukakin sarki ya mishi rahama, kamar yadda ya tabbatar a cikin littafin Sal'um, kuma waɗanda suke bibiyar ko suke tafiya akan wannan mazhabin suka tabbatar. To daga nan za mu ɗan yi ratse kafin mu shiga gaba ta huɗu. To me hukuncin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah, a cikin tahiya? A cikin ayyukan sallah akwai abin da suke wajibi, akwai mustahabba, akwai sunnoni, akwai mustahabbai. Kamar yadda wannan shine tsari na malaman fiqh Malikiya, musamman fiqh da muke tafiya akan shi. Akwai ayyuka wajibi ne wanda idan baka yi su a cikin sallah ba, sallanka bata yi ba ba. Akwai ayyukan mustahabbai wanda in baka yi ba zaka iya gyara ta da wasu dalilai, ko kuma in kwara ɗaya ne sallanka tana nan, baka da matsala a kanta. Sannan akwai wasu fada'il su kuma wanda su ma ana son sallanka ta cika. In kana son sallanka ta cika cif cif, ya zama babu wani tawaya ko na ƙasa, kowane gefe aka duba sallan ta kai ta ɗara ta tsallake gada, to ana so ka haɗa wa'innan ababuwan gaba ɗaya a cikin sallanka. To malamai sun yi saɓani dangane da hukuncin ita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah. A ka'ida ko mazhaban da muke tafiya ta Malikiya, a cikin littattafan fiqh za mu ga cewa ana kawo ta a cikin babi ne wanda suka shafi mene? Mustahaban sallah ko sunnonin sallah. An gane? Saboda haka Wannan shine abin da fatawar Malikiya ta tafi akai, amma shi har yau Imamu Shafi'i shi na ganin fa wajibi ne. Kenan a fahimta a masabar Shafi'iyya, idan baka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallah ba, sallan ka bata yi ba. Kaman ka ce kai ne ka tashi baka karanta Fatiha ba, ka karanta sura, kai sallan azuru ko la'asar ko magarba ko isha, wannan sallan ba ta yi ba saboda wannan raka'an bata. Kuma za ka samu sallan ka ta zama ta tsayu ne idan kowane gaba, kenan kowane raka cikin rako'in sallan ta gyaru. Shi yasa ita sallah ibada ce wadda farkon take da alaka da karke. Shi yasa in ka samu tangarda wani gaba, to dole sai ka gyara su. Wannan Imamu Shafi'i ya tafi akan haka. Shi yasa shi ya tafi akan cewa shi wajibi ne, tare cewa shi Malik da wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa mustahabi ne. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawzi, Allah madaukakin sarki ya mishi rahama, ya koro wannan zancen wadda Qadi Iyad ya faɗa a cikin littafinsa Ashifa. Wannan matsayi da shi Imamu Shafi'i ya ɗauka, wasu daga cikin malamai sun kausasa zance, sun mai inkari akan ya matsanta in har ya mai da salatin Annabi ya zama wajibi. To amma shi Qadi Iyad da yake ya rubuta littafin shi akan haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da suka kamata, sai ya koro zancen shi Imamu Shafi'i dan ya kafa hujja akan buƙatar da yake so ya cimma ƙarƙashin rubuta littafin shi na Ashifa. Duk da ya koro zancen waɗancan malamai, Abu Jafar at-Tabarani da Abu Jafar at-Tahawi da su Ibn Munzir, Abubakar kenan Ibn Munzir, da su Imam al-Khatabi, akan kausasa zance da suka yi shi Imam Shafi'i. To amma tare da haka shi Ibn al-Qayyim sai ya zo sai ya wanke wannan fahimta na Imam Shafi'i, kamar da shi ma alƙadi da ya koro yana so ya kafa hujja ne akan abin da yasa ya rubuta Ashifa dan shi. An gane, saboda wasu dalilai da suka zo. Kamar akwai ruwayan Hakim wadda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abdullahi dan Mas'ud, yake ba da labari cewa manzo Allah ya kasance, ruwayan Hakim daga Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa manzo Allah ya kasance yana cewa idan bawa ya tashi yin sallah, ya gama sallan shi, to ya zauna yayi tahiya. In yayi tahiya, ya ce sannan yayi salati gare ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan umarni ne, kuma su a ka'ida ta asali in aka yi umarni yana hukunta wajibi ne. Sannan thumma yad'u li nafsihi, sannan manzo Allah sai ya ce sannan ka yi ma kanka addu'a. To nan suna kafa hujja cewa manzo Allah ya ce thumma yusalli alayya, sannan ya mini salati, shine dalilin su na cewa salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne. Akwai hadisi da ya zo a cikin Amalul Yawmi wal Laila daga Ibn Umar, Allah shi kara masa yadda, yake cewa la yakunu salati illa bi qira'ati wa tashahhud wa salati alayya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cewa manzon Allah yake cewa sallah ba ta kasancewa sallah sai an karatu a cikin sallah, ba ta da sura, sai an tahiya, sai kuma an yi salati a gare ni. Wannan na cikin dalilai da su suka kafa hujja da shi akan wajabcin salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin sallah. Shi yasa Imamu Sha'abi, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda suke tabi'ai, wanda suka kwankwaɗi karatu a gurin sabon Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa a cikin zantuttukansa, man lam yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce duk wanda bai salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam fi tashahhudi, ya ce a cikin tahiya, kaga bai bambance ba, sai ya ce falya'id salatu, to ya maimaita sallansa. Wannan shine fahimtar su wanda Imam al-Baihaqi ya kawo a cikin Khilafiyat, a cikin littafinsa Al-Khilafiyat. To wannan shine hujjan da su suka kafa hujja akai, kamar da muka faɗa a sahun farko a wancan sati cewa shi na ganin wajibi ne. Wannan shine dalilan. Kamar da muka ce baka da matsala a yi idan ka zo sallah mai tahiya guda biyu, kowanne tahiyan kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gudu ne ƙarin haske in kai a tahiya na farko, kai a tahiya na biyu. Gudu ne ƙarin haske gawa gare ka kai mai sallah. Ubangiji ta'ala ya sa mu dace. To za mu je gaba ta nawa? Gaba ta huɗu ko? Wuraren da ake ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yake cewa baina dai du'a. Gaba ta huɗu, malamai suke cewa gabanin ka yi addu'anka akwai buƙatan ka yi mata shimfiɗa da hadis da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda hadisin da aka samu daga Fadala da ɗan Ubaid, yake cewa ya ji manzon Allah tsira da amincin, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ji wani mutum Ya da'u fi salat, yana addu'a a cikin sallansa, amma bai ambaci Allah, sunan Allah madaukakin sarki, kenan bai ma Allah kirari ba. Haka nan bai ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati ba. Manzan Allah da ya ji shi na addu'a irin wannan nau'in ba tare da ya yi ma addu'an shi shimfiɗa da wa'innan muhimman al'amuran ba, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ajjala haza, kai wane yayi gaugawa, yayi gaugawa, kenan ya wuce gona da iri, to ina zai shuka? Kaga dole sai ya dawo. Sannan manzan Allah sallam sai ya kira shi, sai ya ce mishi da waninsa, da mu kenan, da waɗanda suke zaune a wurin, idza salla ahadukum, idan ɗan uwanku zai yi addu'a, falyabda bi tahmidi rabbih, ya fara da gode ma ubangijinsa, kai ma Allah kirari, wa sana alaihi, da yabo gare shi, thumma la yusalli alai ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce sa'an nan ya salati ga annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, summa la yad'u ma ba'da bima sha, sannan bayan wannan sai ya roki abin da yake buƙata daga Allah madaukakin sarki. Wanda hadisi ne wanda Imam Ahmad ya ruwaito hadisin, ya fitar da shi a cikin littafin sa Musnad. Ubangiji ta'ala ya samu dace. Haka nan akwai hadisin Umar dan Khattab, Allah shi kara masa yadda, sahabi na biyu cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma halifa na biyu cikin halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda malaman da suka rawaito hadisin, hadisi ne mauqufi kenan, ta tsaya akan Umar shi dan Khattab, Allah shi kara masa yadda. Yake cewa duk addu'ar da aka yi ta ba a yi salati ba kafin addu'an, ya ce tana nan a sagala a sama, kenan za ta sagale a sama, ba za ta je ko ina ba. Daga inda kai addu'an, in ta cira ta sama, to za ta samu wani obstacles, za ta samu wani togaciya a sama da za a tseda ta a nan ta tsaya cik. Ita ba za ta tafi gurin Ubangiji ba, balle a karɓa a biya maka buƙata, ko ba za ta sauko ba. Saboda me? Saboda ba kai mata gata ba, ba kai mata gata ba. Wannan shine abin da Umar dan Khattab, Allah shi kara masa yadda, aka ruwaito daga gare shi. Malamai suka ce hadisi ne mauqufi, amma shi Ibn al-Arabi da ya zo zance akan wannan hadisi sai ya ce misl hadha, to irin wannan hadisi da irin wannan hukuncin a fage ta addini, a ce Umar ya faɗi wannan, to Umar ba zai faɗi wannan zancen kawai daga molan kanshi ba. Shi yasa ya ce misl hadha, irin wannan zancen, la yuqalu rajulu la yuqalu bir ra'yi, ba a faɗan shi kawai a bisa ra'ayi. Kenan Umar ba zai sabu zarce ba, ba tare da yana da tabbaci daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta maka addu'anka ba, ya ce ko kayi in baka yi ma Annabi salati ba tana nan a sagala a sama. Saboda haka shi yasa shi Ibn al-Arabi yake cewa wannan hadisi na da hukuncin me? Hukumin raf. Kenan kai tsaye ka iya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce. Ya fata mun gane. To saboda haka kun ga kenan idan muka kalla kenan, idan za ka yi addu'a to akwai buƙatar kai ma Annabi salati bayan ka yi tahmidi, ka yi yabo ga Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa malamai suke cewa hadisin da Imamu Tirmizi ya ruwaito, akwai hadisi na Imamu Tirmizi cewa duk addu'an da ba a yi mata rakiya da salatin Annabi ba, ba za ta keta sama ba, za ta wuce ba. Wannan shine hadisin Umar ɗin, tana nan a sagala a sama. Sai suka ce to fiqhun da za mu koya a ciki shine akwai buƙatan kai ma addu'anka asin da asin. Shi yasa sai suke cewa akwai buƙatan ka bi addu'anka da hadisin Annabi da salatin Annabi su guda uku. Suka ce na farko, kafin ka fara addu'an, bayan ka yi yabo ga Allah, ka gode masa, sai ka yi salati. Sannan in ka faro addu'an ka zo tsakiya, ka sake ma Annabi salati. In ka ci gaba ka kai karke, ka rufe da salati. Salati sama ƙasa, salati tsakiya, salati sama. Ka yi me? Asin da asin kenan. To in ta tashi babu wani road block da za ta je ta tarar da shi a sama tsare ta. Me yasa? Saboda wannan gatan da ta samu. Ka ɗauka wani taro ake yi a fadar shugaban ƙasa, a bila taro ne na sarakuna. Shikenan sai kai ka zo da tawaganka da kaya irin na sarakuna, da alkyabba da rawani da amawali, kayi kunni biyu ko ma kunni kaza, ga kuma ayari da kayan dogare suna binka. Akwai ɗan sanda ko soja da zai tare ka? Akwai? Babu. Me yasa? Saboda irin wadda ake bukatan su shi suka gani. To wannan shigan Ko da ba kai ne ba, ko da kai ba sarki ne a garinku ba, wannan shigan da ayarin da ka ɗibo, to su za su sa ba ma za a tsaya a tambaye ka kai waye ba, wuce. To haka mala'iku za su dinga ma addu'anka, tana dosowa da salatin Annabi suna ƙanshi, kawai za a ce wuce ne, a bata wuri ta wuce, a bata wuri ta wuce zuwa sama. Ya je gurin Allah maɗaukakin sarki, Allah ya karɓa ya biya maka buƙatanka. Ubangiji ta'ala ya biya mana buƙatunmu, Ubangiji ta'ala ya mana maganin abin da ya dame mu. To a nan wurin akwai wani tambihi guda ɗaya, ya ce baina yadai du'a. To sai mu koma mu alakanta wani zance da ya gabata dangane da addu'a bayan sallan farali, shin ana yi ko ba a yi? To kaga nan akwai matsala dangane da wannan, akwai magana dangane da wannan matsala ɗin. To in dai aka ce za ka yi addu'a ka gabatar da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata mu yi juna tambihi kamar yadda malamai suka yi mana tambihi dangane da wannan matsala ɗin. Wasu sun tafi akan cewa duk addu'an da Annabi ya yi bayan sallah ko addu'an shi bayan sallah du'a'u ibada ce, ba du'a'u mas'ala ba. An kasa addu'a kashi biyu, akwai addu'a ibada, akwai addu'a mas'ala. Kenan addu'a ka kira Allah tsantsan lada, ka kira Allah kuma ka bijirar da bukatunka. Akwai malaman da suka raba, wasu malamai kuma suke cewa ba sa rabuwa, suna haɗe. Daga cikin malaman da suke da wannan fahimta akwai bijimin malamin nan Sheikh Ahmad bin Abdul Halim Ibn Taymiyyah Al-Harrani Ad-Damashqi. Shi ya tafi akan cewa ba ka raba addu'a'u ibada, du'a'u mas'ala, ba sa rabuwa. Addu'a tana nan a matsayin addu'a, babu yadda za ka raba su, saboda babu yadda za ka yi ɗaya ba ɗaya. Zai yiwu ka auna? Wallahi ba zai yiwu ba. Kana son kuɗi, kawai sai ka ce kuɗi. To me ka ce? Addu'a ka yi? Ka kira sunan kuɗi ne. Misali ne muku. Amma in kana ce ya Allah ka bani kuɗi, me kai? Ka kira sunan Allah ko Allahumma ko arzuquni, misali ka ƙara da na gayu emergency. Shi Allah ba a mai wannan, kuskure ne ma irin wannan addu'an. An gane? To kaga ta haɗu biyu, ko ba ka bane? Kafin kai matsala sai da kai mene? Ibada. Kaga suna haɗe da juna. To ka koma kan addu'a ibada karan kanta, sai ka zo kai ma Allah kirari, kai tasbihat da duk abin da za ka yi. Kawai ka yi ne haka nan ta tafi haka nan? A'a, ai akwai abin da kake buƙata. An gane da kyau? Akwai abin da kake buƙata. Yanzu in ka zo kai sallah, ka ɗauka ka yi bauta, sai a ce me yasa kai sallah? Sai ka ce kawai ka yi ne kawai, ba wani abin da ke so. Ba kana son rahaman Allah ba ne? In ka zo kai dinga tasbihi kai awa ɗaya, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir, kai so 100 ɗin nan, da duk darajojin da manzon Allah ya ce zaka samu kakab. To ai in ka zo kana ma Allah kirari ne, baka bijirar da wani abu, amma lisanul hal ɗinka yana me? Yana fatan Allah ya baka wani abu. Gashi duk ka gama baka ce Allah kai mun kaza ba, kawai ka gama Allah kirari ne ka tashi. Amma inda za a ce yanzu duk wannan kayi a banza ne, wanda ma ya gaya maka wannan sai kayi faɗa da shi. Saboda haka kenan ashe ba sa rabuwa, suna nan haɗe da juna. Na fata mun gane. Wa alaikum salam. Na'am. Babun bai, na'am, na gane kasuwanci. Eh.
Sai ke kawo yake cewa manzon sa yake cewa duk mutumin da ya tashi daga bacci ya faɗa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu
Eh. An biya maka. To ai wannan wata ruwaya ce daban. Tunda ka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, suna kawo wannan hadisin a babun falalan la ilaha illallah. A nan suke kawo ta. Suna kawo ta a falalan la ilaha illallah. Yace idan kai wannan ka ce Allahumma ghafirli, yace za a gafarta maka zurbinka ko da ya kai kumfan teku.
Haka ruwayan ta ce. Sannan ya ce kuma in ka roki Allah a lokacin, Allah zai baka. Ka gane ko? Maganan da muke a nan ba muna cewa ne in ba kai ma annabi salati ba, in ba kai ma annabi salati ba ko ka yadda ba za a karɓa ba. Ana faɗa maka wuraren da ake ma annabi salati da kuma shi ya fi kusa da Allah ya karɓa maka addu'anka. Ka fahimci wannan? Yawwa, saboda haka in kai yanzu ai duk abin da ka yi babu tabbas, amma ana sa rai. Innaka ma da autani, sai ya ce wara jautani. Duk abin da ka kira Allah da shi zaka sa kwaɗayi da Allah ya karɓa. To me zai iza shi? Ilaihi yus'adul kalimut tayyib wal amalu salih, sai ya ce yarfa'uhu ko? To a babin addu'a ana so ka bita da aiki. To me zai sa addu'anka ta tafi ba matsala? Na daga ciki bayan kai ma Allah kirari, kai ma annabi salati. Shi yasa manzon Allah ya ce wancan yayi gaugawa. In za ka yi addu'a daga yau dan ta samu shiga ba tare da ka samu matsala ba, kai ma Allah kirari, sannan kai ma annabi salati, sannan ka bi da addu'anka. Allah ya sa mu dace. Alaikum salam. Akwai inda nake so in kai. Na'am. Yayi umarni a yi. Eh, ga yadda za a yi. Ƙwarai da gaske. Eh, wur yawa. Na'am. Akwai za a iya cire hukuncin ma a ciki. Tunda yayi umarnin wancan, sai ka ɗauko ka haɗa. Gaskiya ne. Da yi addu'a. Ga yadda za a yi. Haka ne. Allah saka da alheri. Ƙarin haske kenan. Kaga ke za su tafi a tare. Allah ya saka da alheri. To a nan akwai zancen da Ibn Hajar al-Asqalani yayi. Akwai masu fahimtar kenan bayan addu'a, bayan sallah baka addu'a matsala. Ko ba ka ba ne? To wannan amsar ba ni zan ba da ta ba. Ibn Hajar al-Asqalani zai ba da ta, karantawa kawai zan yi. In kana so ka je ka duba Fathul Bari, zaka ji abin da Ibn Hajar ya kawo. A ƙarshen ƙarshen Sahihul Bukhari, babi na 18, babin da shi Imamul Bukhari ya mishi tarjama babu du'a'i ba'da salati, sai ce babu du'a'i ba'da salat, babin addu'a bayan me? Bayan sallama, bayan sallah kai. Shine hadisi na 6329. To da ya zo sharhin babin, hadisin da ya zo a babin, sai ya ɗauki tarjaman babin, sai ya ce babu du'a'i ba'da salat, sai ya ce ai al-maktuba. Injuwa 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 Ibn Hajar al-Asqalani, sai ya ce ai al-maktuba, ai me na wajibi. Yace wa fi hazihi tarjama, ya ce a wannan tarjaman da Imam al-Bukhari ya ma wa'innan hadisan da ya kawo ƙarƙashin wannan babi, sai ya ce raddun, raddi ne alaman za'ama du'a ba'da salat la yushra, akan duk wanda ya rai cewa addu'a bayan sallama ba a shar'anta ba. Ba fa ni na faɗa ba, Ibn Hajar ya faɗa. Ya kai min tambaya akai. Yace mutamassikan bil hadith alladhi akhrajahu Muslim, yana mai riko da hadisin da Muslim ya fitar min riwayat Abdurrahman, daga riwayan Abdurrahman bin al-Haris an Aisha radiyallahu anha, take cewa kana Annabi sallallahu alaihi wasallam idan sallama, manzala ya kasance idan ya sallama daga sallah, la yathbatu, baya tabbata inda yake sallah yana fuskantar alƙibla, illa kadir ma yaqulu Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zul jalali wal ikram. Sai ya koro zance nawa Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, ɗalibin Ibn Taymiyyah ɗin can, babba cikin malamai, a cikin Alhadin Nabawi da ya kawo shi Ibn al-Qayyim sai ya bayanin a cewa babu dalili da zai sa kai ayi addu'a bayan me? Bayan sallah. Ya kore. To shine shi Ibn Hajar sai yake amsa ma Ibn al-Qayyim. Kaga malamai ne can su suke amsa mu junansu. Me za mu yi? Kawai mu auna dalilan ko mu kalla mu ga wanne tafi nauyi, wanne tafi rinjaye, sai mu rinjaye. Aqidan Ahlus sunna babu ta kalilanci a ciki. Sai yake cewa bayan da ya koro zancen Ibn al-Qayyim, sai ya ce qultu, injiwa Ibn Hajar, sai ya ce wa madda'ahu minan nafai mutlaqan, abin da shi Ibn al-Qayyim yayi da'awa na kora addu'a bayan sallah kai tsaye, Me ce mardudun? Abu ne wanda yake za a maida mai da zancen shi, saboda mai likulli jawadin kabwa, kowane ingarman doki ai zai yi tuntube. Haka ne ko ba haka ba ne? Malik bin Azani na cewa babu wani daga cikin face akwai abin da za a karɓa daga cikin zancen shi, kuma akwai abin da me za a maida. Mai wannan ka'idojin. Saboda haka sai yake cewa faqad sabata, haƙiƙa ya tabbata, in juwa Ibn al-Qayyim, in juwa Ibn Hajar al-Asqalani. Ibn Hajar al-Asqalani malami ne, shi ma ya kai makura a wurin malanta a zamaninsa. Shine har mutane malamai suke cewa mata sun gaza haihuwan Ibn al-Qayyim irinsa, maza sun gaza, mata sun ɗeba tsammani, sun zama bakararru daga haihuwan Ibn al-Qayyim. Irin shi tunda aka haife shi ba a sake haihuwan irin shi ba. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Daga Mu'az bin Jabal ya ce hakika hadisi ya tabbata daga Mu'az bin Jabal annan Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ya Mu'az, manzo Allah yake cewa ya Mu'az, inni wallahi la uhibbuka, li wallahi ina son ka. Sai ce fala ta da dubur kulli salatin, sai ce kada ka bar wannan addu'a ƙarƙashin ko a ƙarshen kowane sallah, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Wannan du'a ibada ce ko du'a matsala? Matsala ce. Haɗa kuma da me? Ibada, dan ka ce Allahumma, amma wasu bukatu yake so a gurin Allah, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Wannan shine hadisin farko. Inda malamai suka kai komo shine dubur. Suke cewa ai me ake nufi da suka ce shi Ibn Hajar al-Asqalani ya zo ya ce muttafaqun ne, ijma'i ne na malamai akan abin da ake nufi da dubur shay, akhir shay, karken shi. An gane, ba gab da karke ba. Kenan nan ba ana magana akan dubur salat gab da karken tahiya kafin kai sallama ba. Yace dubur shine karke. An gane da kyau. Saboda haka ruwaya ce wanda Abu Dawud ya ruwaito da Imam Nasa'i, Ibn Hibban da Hakim suka inganta hadisin. Sannan dalili na biyu, Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisi daga Abi Umama, in juwa in ji shi Ibn Hajar al-Asqalani, yace kila ya Rasulullah, Abi Umama ya ce, Abi Umama kai ya ce, aka ce ya manzan Allah, ayyi du'a asma, wata addu'a ne ta fi shiga landanan Allah ya fi karɓa? Sai ya ce jawfil laili akhir wa dubur salawatil maktuba. Sai ya ce addu'an da zaka yi a can karken dare na karke, tsakiyan dare na karke, daga ƙarfe 2, 3 zuwa 4 ko can sulusul akhir kenan yake nufi, lokacin da Ubangiji ta'ala yake sauka, sauka da ya dace da girman shi da ɗaukakan shi zuwa saman duniya. Allah yana cewa ina mai neman buƙata in mishi, ina mai neman gafara in gafarta mishi. To wannan lokacin sai ya ce kuma me da addu'an da zaka yi a ƙarshen kowane sallah. Kaga wannan shine dalili na biyu. Ga hadisin Suhaibi yake kawowa da irin addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma aslih li dini. An gane da kyau, ruwaya ce shi ma na Imam Nasa'i, Ibn Hibban shi ma ce hadisi ne sahihi. Ga hadisin Zaid bin Arqam shi ma ya kawo, manzo Allah in ya gama sallah yana cewa Allahumma rabbana wa rabb kulli shay. Ruwaya ne na Abu Dawud da Imam Nasa'i. Ga hadisin Abi Bakrata shi ma ya kawo, yace manzo Allah ya kasance yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-kufr wal faqri wa adhab al-kabari. Duk yana yi ne bayan sallama, wanda ruwaya ce ta Imam Tirmidhi da Nasa'i, kuma Imam Hakim ya ce hadisi ne sahihi. To kaga kenan shi yasa shi Ibn Hajar a cikin sharhin da ya magabar da ya tafi can da nisa, sai ya ce har ya haɗu da wasu malamai waɗanda suke bin masaban Hanabila, ya ce fahimtar da suka yi cewa manzon Allah sallam ya kamar Ibn al-Qayyim ya kore ne gaba ɗaya cewa ba za ka yi addu'a ba, ya ce kuskure ne, ba haka ake nufi ba. Sai ya ce matsalar shi ce addu'anka ya zama aikinka na uku bayan me? Bayan sallah. Me aikin na farko? Wa'innan azkar ɗin. Me na biyu? Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me na uku? Addu'anka. Yace abin da ake so kenan, ba kawai kana cewa assalamu alaikum ba, ka daga hannu, ya Allah kawo kasuwa, ka tashi ka koma rumfa. A'a, yace kayi wancan, kayi wannan, sannan ka biyo da wannan. Abin da Ibn Hajar kenan al-Asqalani ya faɗa, Allah madaukakin sarki ya musu rahama. Ka koma ka duba Fathul Bari, Sharh Sahih Bukhari, a babi na 18 zaka samu cikakken bayani. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wuri na huɗu, biyar da ake ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati shine a lokacin da aka zo sallan gawa. Hadisin Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqbari yake cewa daga babansa, yace ya tambayi Abi Huraira, Allah shi kara masa yadda, ya kuke sallah magawa, aljanaza ko aljinazatu? Ko aljanaza suna ne da ake ba annashi in a gawa a ciki.
In an sa gawa a ciki sai a ce mata mene? Jinaza ko janaza. Suna karanta ta ko bi fatahul ja ko bi ƙasar jimun ɗin, jimun fota ko kasara, to kowanne. Amma suka ce a karanta da fata da kasara shine yafi fasaha a gurin su malaman Larabci. Saboda haka ya kuke sallan jana'iza? Sai Abi Huraira sai ya amsa, sai ya ce, na rantse da Allah ko zan baka labari. Sai ke yake cewa in an ce an yi rasuwa, ya ce ka bi inda gawan yake, idan aka ije gawan ayi kabbara, ayi ma'al god, ayi ba Allah madaukakin sarki, sannan ayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam Malik ya rawaito hadisin a cikin Muwadda, isnadin hadisin kuma ingantacce ne. Sannan wuri na shida, kowane wurin zama da za ku zauna ku yi minti 5, minti 10, to kar ku bar wurin ba tare da kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Ana son haka saboda hadisin Abi Huraira, Allah shi kara masa yadda, yake cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce mutane ba su taba zama a wani wurin zama ya zan ba su ambaci Allah ba mai girma da buwaya, ba su yi masa manzon Allah salati ba, face wannan lokacin da suka ɗauka zama a wurin ya zama musu hasara ranar gobe kiyama. Ruwaya ce wanda Imam Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad ɗinsa, kuma malaman hadisi suka ce isnadin hadisin isnadi ne ingantacce. Sannan kuma wuri na bakwai, yayin da aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai bukatan ka bi da salati. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Nan liman ya zo, za mu tsaya insha Allah. Sai dai Allah ya kai mu wani sati, ina bukatan mu tike mu je mu amfani mu ji fa'idoji da kuma falala da ake samu na hadis na salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wuraren suna da yawa, amma wannan su ne kaɗan daga ci. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, ya gama ayyukanmu da karɓa. Wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah.